أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابك قوة رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato 1437, yayin da ya daidai da sha ainihin wato 22 ga watan shida shekara 2016, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait wa Sahaba, a wannan ainihin wato layi namu na Hausa Road, a daidai wannan lokaci bayan sallar isha'i da muke gabatar da tafsirin ainihin wato Alƙur'ani. Don haka mun dawo domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsiranmu duniya da lahira. Muna cikin Suratun Nisa'i, mun tsaya a aya ta 18, za mu tashi a aya ta 19. Kafin wannan lokacin, wato akwai asusun marayu da muka faɗa wanda ke Jaiz Bank. Wani bawan Allah ya turo ₦5,000, sunansa Malam Adamu ko Malama Adama, mace ce. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alheri. Sai wani Malam Abdullahi Masanawa ko shi ma ya turo ₦10,000 a cikin wannan asusu na marayu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da ainihin wato alheri. Naka akan namba ɗin, kamar yadda aka sani, sifili guda huɗu ne, wato 0000 sai 18 sai 4 sai 66 sai 5, wato 000 4184665. Account name ɗin shine Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, sunan banki kuma shine Jaiz Bank. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimaka. Jiya mun tsaya aya ta 18, za mu tashi aya ta 19, shine ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, la yahillu, bai dace ba, lakum gare ku, an tarithun nisaa, ku gaji mata, karhan, ta hanyar tilas, wala ta'diluhunna, kada kuma ku kuntata musu, litadhhabu, Domin ku karɓe, ku tafiyar da bi ba'di sashen ma ataytumuhunna, abin da kuka ɗauka kuka ba su na sadaki. Allah ta'ala yake cewa illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai idan sun zo da alfasha wacce take bayyananniya. Wa ashiruhunna, lalle ku yi mu'amala da mata bil ma'ruf, mu'amala mai kyau wacce ta dace da shari'a. Fa in karihtumuhunna, idan kuka ki mata akan wata ɗabi'a da suke da ita mara kyau, fa asato, so da yawa yakan kasance an takarahu shay'an, mutum yakan kyamaci abu, amma wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma Allah madaukakin sarki ya kawo alheri mai tarin yawa ya sa a kansa. Ya tabbata sababin saukar wannan aya, malamai suka ce nazalat fi ahlil Madinati, ta sauka akan mutanen Madina ne. Mutanen Madina kanu sun kasance fil jahiliyyati wa fi awwalil islam, a cikin jahiliya da farkon musulunci, idan matar rajulu, idan mutum ya mutu, walahu imra'atun, yana da mata, ja'a ibnuhu min ghairiha aw qaribuhu min asabatihi, sai wani ɗa ya zo wanda ba ita ta haifa ba ko wani wanda yake kusanci da shi, fa alqa thawbahu ala tilkal mar'a ala khibaiha, sai ya ɗauki wato tufafin sai ya jefa akan ita wannan matar. Fasara a haqqa biha min nafsihi wa min ghairihi. Idan ya ɗauki tufafin shi ya jefa, in tufafin ya riga ya kai kanta, to yanzu shikenan ya samu dama, shi yake da ikon ya mallaki wannan mata. Wa in sha'a zawwajaha ghayrahu wa akhadha sadaqaha. In ya ga dama zai iya aurar da ita ga wani ya riƙe sadakinta. Wa in sha'a adalaha wa mana'aha min al-azwaj. In ya ga dama ya kuntata mata, ya hana ta yin aure. Yudarruha litaftadiya minhu, yana cutar da ita dan ta fanshi kanta, bima warithathu min al-mayyit, da abin da ta gada daga dukiyar mamacin farko da ya riga ya ainihin wato mutu. Aw ta muta hiya, ko kuma ita ta mutu, fayarithuha, ya gaje ta. Fa in zahabatil mar'atu ila ahliha, idan ko bayan mijin ita matan na farko ya mutu, Allah ya taimake ta ta tafi wajen familinta, qabla an yulqiya alaiha wali zawjiha thawbahu, to fa hiya ahaqqu bi nafsiha. Idan ko Allah ya taimake ta bayan mijinta na farko ya rasu, wani bai zo yayi mamaya ya ɗauki tufafin shi ya jefa akan ta ba, ta riga ta karasa ta kai gida, to yanzu tana da iko ainihin wato akan ta. Fakanu ala hada, ta sun kasance akan irin wannan halin hatta tuwfiya Abu Qais bin al-Aslad al-Ansari, har sai da wannan mutumin ya mutu, wa taraka imra'atahu Kubaishata bint Ma'an al-Ansariya, ya bar wannan matan Kubaishata bint Ma'an al-Ansariya. Faqama Ibnu lahu min ghairiha, sai dan mutumin ya miƙe wanda ba ita ta haifa ba, yuqalu lahu Hisnun, ana ce masa Hisn. Wa qala Muqatil bin Hayyan, ya ce ismuhu Qais bin Abi Qais, ya ce sunansa kenan. Fataraha thawbahu alaiha, sai ya ɗauki tufafin shi. Kaga in ba jahiliya ba, ya zai matar babanka dan ba ita ta haife ka ba ka zo kuma kai ka gaje ta, ita ma ta zama kayan gado. Shikenan da ya zo ya ɗauki tufafin shi ya yi sa'a ya wurga a kanta bayan mahaifin shi ya rasu, tunda ba ita ta haife shi ba. Fa warisa nikaha, sai ya gaji aurenta. Bayan ya gaje ta, sun mataraka wa lam yunfiq alaiha, sai ya ƙyale ta, ya daina ciyar da ita. Yudarruha, ya ci gaba da cutar da ita da kuntata mata, litaktadiya minhu, dan ta fanshi kanta da dukiyar da baban shi ya mutu ya bari. Fa'atat Kubaishatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wannan matar ta taso ta zo gurin Annabi, fa qalat, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, inna Aba Qaisin tuwfiya, lalle Aba Qaisin ya rasu, wa warisa nikahi ibnuhu, ɗansa ya ci gaba da gadona a matsayin matarsa ta aure. Fala huwa yunfiqu alayya wala yadkhulu bi wala yukhalli sabili, bai ciyar da ni, bai mu'amala da ni, kuma bai ƙyale ni ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce masa uku, ya ce mata uqudi fi baitiki, ki je ki zauna a gidanki, hatta ya ati fiki amrullahi, sai Allah ya kawo al'amari daga gurin shi, mu je da za a warware wannan matsala. Shine Allah ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la yuhillu lakum an tarithu nisaa karha. Daga yau kada wani ya ƙara gadan mace tilas.
Matar da ba ta babansa ba ma. Ballantana nan gaba zai faɗi hukuncin kada wanda ya ƙara autaran matar da babansa ya aura ya ainihin wato ya mutu ya bari. Don haka wato malamai suka ce akan ce kariha ya karahu, wato karhan karahatan karahiya, wannan shine na kyama. Amma sun ce alkarhu a nan yana nufin shine tilastawa, al'iba'u wal mushaqqa, wato a takura ma a tilasta maka sai kai abu. Allah madaukakin sarki ya ce kada ayi haka. Dan haka an samu daga cikin qurra'u kamar Imam al-Hamza da Imam al-Kisa'i sun karanta bi dammil kafi, kenan sun karanta ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa kurhan. Kenan idan kurhan ne zai zama kakku gaji mata ta hanyar kyama, ba sa so, suna kyamar ba sa son ku gaje su kuma su ku gaje su. Dan haka ya zo a cikin suratul Tauba, haka ainihin wato ragowar qurra'u suka karanta da fataha, kenan ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa damma huna karhan wa inda bara'atin shihabun wa fil aqabi thubbita ma'qila. Haka Imamu Shatibi yake faɗa. Dan haka suka ce an yi makarhan nasba ne ala annahu masdarun fi mawdu'il hal, kamar yadda al-irabi zai ainihin wato zo. Dan haka Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya harfu nida'in ne, mun ce wannan kira ne na at-tashrifu wat-ta'zimu wat-tabjilu wal ihtiramu, wato kira ne na mutuntawa da karramawa da girmamawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Dan haka ya harfu nida'in ne mabniun ala sukun, ayyu munada mabniun ala dammi, ko ka ce fi mahalli nasbin wa huwa man'ud, ko ka ce fi mahalli nasbin wa huwa mubdal minhu. Ha'u harfun ne shine litanbi. Alladhina ismu mawsulin ne mabniun ala al-fati fi mahalli ainihin wato fi mahalli nasbin na'at, ko fi mahalli nasbin badal na ainihin wato wannan wato abin da ya gabata na nida'i din. Dan haka amanu fi'ilun madin ne mabniun ala dammi litisalihi bi wawul jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Dan haka jimla fi'iliya amanu ita ce silatul mawsulin la mahalla laha min al-i'rab. Sannan har wa yau wal jumla ya ayyuhal ladina amanu la mahalla laha isti'nafiya, dan fara farkon zance za a yanzu. Dan haka sai Allah ya ce la yahillu lakum, bai dace gare ku ba, bai halatta gare ku ba, an tarithun nisaa, ku gaji mata. La harfun nafiya, harfu nafiyin korewa Allah yi. Yahillu kuma fi'lun mudari'un ne marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wal jawazim wa alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Lakum al-jaru ne wal majrur. Dan haka an sai zama harfu nasbin ne wa masdarin wastiqbalin mabnin ala sukun. Tarisu zai zama fi'ilun mudari'un ne mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Dan haka an-nisa shine maf'ulun bihi mansubun. Karhan din shine suka ce hal ne kai tsaye, wasu suka ce a'a, karhan ɗin nan masdarun ne fi mawdi'il hal, wanda mun yi irin wannan bayanin a baya. Akan samu masdar ya zo ya tsaya a ainihin wato maudi na ainihin wato hal. To wal masdar al mu'awwal min an wal fi'l fi mahalli raf'in fa'ilun na yahillu, domin la yahillu bai halatta lakum gare ku ba, me bai halatta ba? An tarisu nisaa karha. In ka gama wal masdar al mu'awwal fi mahalli raf'in fa'il na yahillu, la yahillu. Shi yasa wasu malamai suka ce na balaga wannan jimla ce wato khabariya, kamar labari ne, amma jimla ce insha'iyya. Allah ya kawo da sigar labari amma kuma hani yake yi cewa kar a gaji mata ta hanyar tilas, ba sa so a ce kuma dole sai an ainihin wato gaje su. Mun yi maganan gado a baya, akan ce warisal mala sara ilaihi ba'da mautil mawris, idan dukiya ya kwarara zuwa gare shi bayan mutum ya mutu. To shi kuma gado dama ko me aka mutu aka ban maka, in dai gado ne ai sunansa gado. To gado kuma akwai wanda zaka gada kuma ba wani ba ne ya mutu ya ban maka, a wannan gadon yana nan. Ina ba ta fahimta.
Wani gado ne za ka gada kuma ba wani ba ne ya mutu ya ban ba? Ita ce aljanna. Shi yasa Allah ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Idan in aljanna suka shiga aljanna haka za su yi wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-arda. Allah ya gadar mana da ƙasa, ita ce ƙasar aljanna. Haka Allah ya ce wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun, wanda ita ce ƙasar aljanna. To wannan gado ne da zaka yi wanda ba wani ba ne ya mutu ya ban maka kawo matsayin shi. Sannan akwai alwarisu, wato wanda zai yi gadon da shi kuma ba wanda zai gaje shi. Waye zai yi gadon da ba wanda zai gaje shi? Shine Allah subhanahu wata'ala. Dan ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ya ce ni zan gaji ƙasa da duk wanda ke bayan ƙasa. Kaga shi Allah ba za ka ce kana jiran nan da ne mutu ba kai kuma ka gada, baka isa ba, domin shi alhayyu ne alqayyum. Afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Dan haka shi ya tsayu da kanshi kuma ya tsayu da kulawa da ainihin wato rayuwar wani. Wannan shine. Dan haka warisa fi'ili ne wanda yake ainihin wato sulasi mujarrad, mudari'insa yarisu. Yana daga cikin af'alu guda takwas a larabci wanda mudari'insu ya fita daga ƙa'ida. Domin idan fi'ili ya zo ala wazanin fa'ila madi, mudari'insa yana zuwa ya fa'alu ne bil fati, kaman hafiza ya hafazu. Ina fata an fahimta, kaman sami'a yasma'u da makamantin irin wannan. Amma warisa sai dai a ce yarisu, kaman yarisu ne wa yarisu min ali Yaqub waj'alhum rabbi radiya. Wa laqad atayna Dawuda wa sulaymana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaimanu ya gaji mahaifinsa annabi Dawud. Shi yasa masdarin warisa akan ce warisa yarisu, masdarin sa ya zama warsan, wirsan, irsan, risatan, wirasatan, duka masdar ne na ainihin wato warisa. Dan haka nan gurin in kan gama al-i'rabi zaka ce wal masdar al-mu'awwal min an wal fi'l fi mahall raf'in fa'il mu'akhkhar taqdiruhu la yahillu lakum irsun nisa'i karhan. Bai halatta gare ku ba ku gaji mata tilas. Idan ku kai masa nasaba kace la yahillu lakum irsun nisaa, sai ya zamanto a nan gurin masdar ya zamanto ya amalu amala fi'lihi, an-nisaa sai ya zamanto shine maf'ulun bihi. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Sannan Allah ya ce sun mastawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi tiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu karhan kurhan wa wada'atuhu kurha wa fisaluhu 30 shahara. Ya tabbata a cikin Mafatihul Ghaib, at-Tafsirul Kabir na Fakhruddin Razi, yake cewa ai ilam ka sani annahu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, ba'ada bayan wasfi taubati, siffanta tuba da da'a ila ahkamin nisa'i, sai ya kira zuwa ga hukunce hukuncen mata. Wa alam ka sani anna ahlal jahiliyyati, su mutane a jahiliya, kanu yu'zuna nisa, suna cutar da mata, bi anwa'in kathiratin min al-iza, da duk wani nau'i daban-daban na cutar da mata wanda baka tunani a jahiliya suna yi. Wa yadlimuna hunna bi durubin min adh, sannan suna cutar su da nau'i nau'i na zalunci daban-daban. Fa qala Allah ta'ala, fallahu ta'ala nahahum anha fi hadhihi al-aya, sai Allah ya hana su a wannan ayar, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha. Sannan ya ce wala ta'dluhunna, kada ku kuntata musu. Kana zaune tare da mace, litadhhabu, dan ka tafiyar da bi ba'di sashin ma abin da ataytuhunna kuka ba su na sadaki. Abdullahi dan Abbas yake cewa hadha fi ar-rajuli takunu lahu al-mar'atu, wannan yakan faru ne akan mutumin da yake da mace, wa huwa karihul li suhbatiha, yana kyamar ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa.
Dan mace saboda mu'amalarta da namiji, Allah madaukakin sarki sahiba ya kira ta a Qur'ani. Ko Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani, sai ya ce wa sahibatihi wa akhihi. Sai ya kira mata sai ya ce mata sahiba. Kamar yadda ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ya za a ce Allah yana da ɗa bayan bashi da sahiba, bayan bashi da mata? Ko yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Naka ita mata sahiba ce. Dan akwai rufin asirin da sai dai matarka, babarka ba za ta iya ma ba. Ko kuwa Allah ta'ala ya samu dace. Walaha alaihi maharun, to akan shi akwai sadakinta. Fa yudarruha, sai ya ci gaba da cutar da ita, litaftadiya wa tarudda alaihi ma saqa ilaha min al-mahari, dan ta san yadda za ta fanshi kanta. Sadakin da ya ɗauka ya bata kafin ya aure da kuɗin da ya kashe, yana so sai ta dawo mai da kayan shi. Sai Allah ta'ala sai ya hana masu imani, ya ce wala ta'diluhunna. Kana zaune tare da mace, kakka kuntata mata, ka musguna mata, ka ci mutuncinta. Kai kawai target ɗinka shine kana so sai an kai matakin da ita kanta ta fahimci tana cikin wahala. To daga baya kawai sai ke tunanin, to tunda na shiga matsala, bari kawai in yi ribas in dawo baya, abin da ya biya sanda zai aure ni in dawo mai da kuɗin shi kawai a kashe auren. Allah madaukakin sarki ya ce kada a yi haka. Ina ba ta an fahimta. Dan haka laɗin hana hani Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'diluhunna, kada ku kuntata musu. La harfun nahiya wa jazmi. Ta'dilu fi'lun mudari'un ne majzumun bila an nahiya wa alamatu jazmihi hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Hunna din damirun ne lil ghaibat mabniun ala al-fathi fi mahalli nasbin maf'ulin bihi. Saboda sai ya kawo lamu ta'lil kuma. Me yasa zaka kuntata wa mace? Sai ce litazhabu, dan ku tafiye. Lamu harfu ta'lil, harfu nasbin wa ta'lil. Tazhabu fi'lun mudari'un mansubun bi an al-mudmara jawazan ba'da lamu ta'lil wa alamatu nasbihi hasf harf al-illa huwa alamatu nasbihi hasb an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Bi ba'di sai aka kawo ba'u harfu jarrin ba'di ismu majrurun bil ba' wa huwa mudafun ma ismu mawsulin ne mabniyun ala al-fati fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Dan haka litadhhabu, dan haka suka ainihin wato ce wannan wala ta'diluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, kada ku kuntata musu dan ku tafiyar da sashin abin da kuka ba su na ainihin wato sadaki. Sai ya ce illa an yi a tina bi fahishatin mubayyana, sai idan sun zo da alfasha bayyananniya. Dan haka nan ataytumuhunna suka ce ataitu fi'ilun ne, fi'ilun madin ne mabniyun ala sukuni litisalihi bi ta'il mutaharrika wa ta'ul mutaharrika damirun baridun muttasilin bi fi'ilin mabniyun ala dammi fi mahalli raf'in fa'il wal mimu alamatul jam'i mabniyun ala dammi. Wannan wawun din suna kiransa ce masa harfu ishba'in. Shi yasa aka ce ma ataytumuhunna, hunna din shine fi mahalli nasibin maf'ulun bihi. To irin wannan fi'ilin yana samun maf'ulun bihi guda biyu. Dan haka suka ce nabiyun mahzufun zai zama taqdiri bi ba'd ma ataytumuhunna iyyahum, sashin abin da kuka ɗauka kuka ba su su matan iyahum din sai zaman to shine maf'ulun bihi sani wanda yake ainihin wato mahzufi ne, an hazzafa shi. Dan haka jimla fi'iliya ataytumuhunna ita ce silatul mawsulin nama la mahalla laha min al-i'rab. Sai aka kawo illa harfu istisna'in, harafi ne na togaciya. Sai fa in an yi atina bi fahishatin mubayyana, mace ta zo da alfasha wacce take mabayyana. Ibnu Kathir da Abubakar sun karanta mubayyinatin wa mubayyinat bi fathil ya. Da haka mutanen Kufa haka suka ainihin wato yi musu ainihin wato wa wafaqa ahlul Madinati wal Basra fi mubayyinatin wal baquna bi kasriha. Dan haka Imamu Shatibi ya ce wa fil kulli fafta ya mubayyinatin dana sahihan wa kasrul jam'i kam sharafan ala. Haka Imamu Shatibi ya faɗa. Dan haka mubayyinatin ɗin nan mu'annas ne na mubayyin, daga bayyana ne yubayyinu, mubayyin, mubayyin, masdarin zai zama tabyin ne.
Ismu fa'il ne min bayyana wanda yake ruba'i ne. Dan haka malami suka ƙara wa juna ilimi, me ake nufi da illa an yi atina bi fahishatin mubayyana? Abdullahi dan Mas'ud da Qatada suka ce hiyan nushuz, wanda mun faɗa a baya mun ce kalman alfasha tana zuwa a Qur'ani da ma'ana guda huɗu. Tana zuwa da ma'anan alma'asiya, tana zuwa da ma'anan zina, tana zuwa da ma'anan luwaɗi, sannan tana zuwa da ma'anan annushuz. Mace ya zamanto ta kangare wa mijinta, ta zama mara da'a, mara mutunci. To wannan shine nushuz. Dan haka suka ainihin wato magana, wasu daga cikin malamai shine maganan Hassan al-Basri suka ce shine zina. To a iya samun ka ga mace kuma ta hada biyun duka, gashi tana yin ainihin wato zina, sannan ba ta jin maganar mijinta, duk wata doka sai ta keta. Shine annal ya'ani almar'atu idza nashat aw zanan halal lirrajul an yas'alaha al-khul'a. Idan mace ta zama ba ta da mutunci, kun san ana samun irin wannan mata, kaga sun kekashe kafa. Ai sai sa Bahaushe ke wani karan magana ya ce wani abun in ya gagari maza to sai mata. Kar ka ɗauka ko wasa ne ba. Yanzu yanzu nan mace sai ai abin da in ka biye mata kai sai dai ka buɗa ka baggarin, amma wallahi ita sai ta dake ta ci gaba da kallon mutane, mutane na kallonta. Ba haka ba ne? Yanzu ita wannan matar kwanan nan da yaro ɗan shekara 2 da ta karya shi guri shida, ta zo ta fasa mai ido, ta sa reza ta yi yanka mai harshe, ta fasa mai marena. A cikin maza kowa ne zai iya rashin imanin? Eh? ‘Yan jaridun da suka ɗauko wannan rahoton suka ce tun da suke a duniya suna jin labarin rashin imani na kishi, amma ba su taɓa ganin irin wannan ba. Yaro ba ɗan shekara 2 ba da wani abu. Akwai matan da ba su da mutunci fiye da yadda ba ka zato, hanyar ma da mutunci ba su san shi ba wallahi. An gane? To haka kuma ake samun a cikin mazan, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. Akwai akasin haka kuma, haka ake samu. Wala ba ka gane wannan sai kana shiga rigingimu na aure za ka sha mamaki. Yanzu ɗazu a karatun da muka yi na mata, wata taɓargazar fa in aka yi wuta ba, wallahi ba irin mu take buƙatar sifatawa ba, sai Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali sun taso daga kabari. Saboda an kira ruwa kira ruwan da sai ka ta ina ma za ka fara. Mace ce da aurenta ta zo tana da alaƙa da wani ta soyayya da aurenta, mijin ya kama ta, da ya kama ta kuma da wannan laifin ya sake ta. Bayan ya sake ta bata gama idda ba, a cikin idda wancin ya zo ya aure ta kuma yanzu ta haihu. In aka zo fatawa nan ta ina za ka fara? Ba sai dai ka dinga ku riƙe ni ba. Fatawa an ballo fatawa ta yi girma. To irin waɗannan suna nan da yawa. Allah, akwai yadda za mu je ka ga wasu sun rubuto ta sun yadda cewa mazansu mutanen kirki ne, kuma suna iya ƙoƙarin mazan a kansu, amma wallahi ba wani abu da suke na kyautatawa mazan. Wanda sun yadda sun ji wa'azi za su gyara. Dan haka dan Allah ta ina za su fara? Kaga waɗannan man Allah ya so su, su sun ji wa'azi gyarawa za su. To ana samun irin waɗannan matan, wata in ta shuka wani rashin mutunci in ka kalle ta aka ce ita ce, wala ba za ka yadda. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To ana samun irin wannan a cikin ainihin wato a cikin mata. Ata yake cewa kana ar-rajulu idza asabat imra'atuhu fahishatan, idan mutum ya samu matarsa ya zamanto mai alfasha ce, akhadha minha ma saqa ilaiha wa akhrajaha, sai karɓi abin da ya bata lokacin da zai aure ta, sai fitar da ita daga gidan shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato fa nasakha Allah ta'ala dalika bil hudud. Dan haka ya tabbata a cikin Zadul Masir fi ilm tafsir na Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad Al-Jauzi, wanda Ibn Al-Jauzi ya rasu shekara ta 597, yana nan da littafi na tafsiri Zadul Masir, wani zaka gan shi mujalladi 4, wani mujalladi 8, haka ake yin shi. Yace Ibn Jarir Tabari ya ce wa hadha alqawlu laysa bi sahihin, maganan cewa wannan ayar an shafe ta ba magana bace take tabbatacciya. Imam al-Mufassirina Li'anna al-hadd haqqullahi, domin haddi haƙƙi ne na Allah. Wal iftida'u, mace kuma ta fanshi kanta, ya ce haqqun ne lizawj, haƙƙi ne namiji. Walaysa ahaduhuma mubtilan lil akhar, ɗaya bai bata ɗaya, haƙƙin Allah na nan, haƙƙin miji na nan. Yace wasahihu annaha idza atat bi ayyi fahishatin, abin da ya tabbata idan mace ta zo da kowane irin nau'i na albasha. Kun san yanzu akwai wani abu da 'yan mata suka fito da shi na yayin. Idan ka je neman yarinya aure da ka ji ta ce yana da hawan jini, yana da ƙwalsa, to babanka shine hawan jinin, mamarka ita ce ƙwalsa. Ina ganin ba a fahimci karatun ba fa. Sai ya zamanto da yawa daga cikin ‘yan mata ka auro su, kana aure da su, amma sai ga wai za ta yi zama da kai kuma za ta yi rikici da mahaifiyarka. Akwai maza banzaye dan banzaye, astaghfirullah, me zan faɗa ne? Eh, kada in yi amfani da kalma mai nauyi ne. Sakar karu zan ce ne ko wanda ba su mutum a gaban shi matar shi ta keta alfarman maman shi, sai ce to ai laifinta ne, ai ita ta jawo, ai ita ba ta jin magana ne, kaza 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 kaza. To wallahi wannan yana daga cikin abin da duk dan halar dan da ya haihu ba yadda za a keta alfarman mahaifiyar shi wai saboda mata yana kallon ta ya zara mata ido, ba zai yi ba wallahi. Allah ta'ala ya shirye da mu. Dan haka yake cewa min zinal farji, na zinan farji, aw bada'atil lisan. Kun ga haka Imam al-Qurtubi, Imam at-Tabari ya faɗa, baza'atil lisan, gautsin harshe. Mace duk abin da ya fito bakin ta ba ta tattaunawa, kawai ya rabo shi za ta yi. Wasu ƴan matan yanzu in suna magana yadda ka san an haife ta a garin kaba kaba haka take magana, duk abin da ya fito bakin ta laftuwa za ta yi. To kuma laifin iyayen ne, ba a karanta. Yanzu aure ya kamata a nan ƙasan a zo a mai tsari. Karantawa a firamare gwamnati ba za ta ɗauke ka ba sai kana da certificate. Aure ne kawai ake baka, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko za ka riƙe auren ko ba za ka riƙe ba, kawai sai a ɗauki aure a ba mutum. Sai ga mazan matsala, matan wa matan matsala, haka ake. Ba za a lisan, duk abin da ya fito daga bakin mace kawai ta yarbo shi ta faɗa saboda rashin mutunci. Haka ake samun irin waɗannan a ɓangaren ainihin wato mata. Dan haka ya ce jaza lahu an ya'dilaha wa yudayyiqa alaiha hatta tafdiya. Ya halatta ga namiji ya kuntata mata, ya takura mata har sai ta nemi hanya da kanta cewa da ci gaba da auren nan gara a rabu kai. To ya za a yi? Kin san abin da na kashe, na ka dawo min da kayana in sallame ki. Shikenan sai ta ƙara gaba sai ta yi wuta. Ina ba ta an fahimta. Wannan yana daga cikin adalci na shari'a. Domin asali idan ka aure mace ya kamata a haɗu a mutunta juna, a rufa wa juna asiri, a zauna lafiya ko? To sai ta zo tana da baza'atul lisan, duk abin da ya fito bakinta faɗa za ta yi, ba abin da ya dame ta da abubuwan da bai dace ba. Allah ta'ala ya shirye da mu. To shine Allah madaukakin sarki ya wannan magana. Ya tabbata a cikin aljami'us sahihul mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi. A ƙarƙashin wannan ne malamai suka ce da ayoyin da za mu tarar a gaba, shari'ar musulunci ta ajiye ƙa'ida idan mace ita ta haifar da wa'annan matsalolin, ko ana zaune ta kalli miji ta ce kawai ita ba ta son shi, ba za ta yi ci gaba da zama da shi ba. Yaya za a yi a warware matsalar? Addinin musulunci ya tanadi yadda za a warware matsalar. Imam al-Bukhari ya buɗe babul khul'i wa kaifa talaqu fihi, babun da ke magana akan khul'i kuma ya ake yin saki a cikin shi. Ya kawo hadisi mai lamba ta 5273, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce anna mar'ata Sabit bin Qais atat nabiy sallallahu alaihi wasallama, ta zo wajen manzon Allah fa qalat ta ya rasulullahi, Sabit bin Qais ma a'tibu alaihi fi khuluqin wala dini. Tace Sabit bana tuhumar sa a addinin sa ko a dabi'arsa, ta yadda 100% mutumin kirki ne. Kuma ka iya samun haka, kai ka fi kowa kirki, mace ta ce ba ta san ka, ta je ta nemo wani dan duniya ta ce shi take so. Ko kuwa? Ko kuwa?
Kar kai mamaki dan duk kirkin ka mace ta ce ba ka san ka, shi yafi komai sauƙi a gurin su. Abinda bai kake tsammanin ba zai ja mace ba ta ga tana son wani, sai ga tana son shi saboda shi. Wani sai ka ga wallahi mace na son shi ne kawai saboda sunan shi wani. Abin zai baka mamaki ko? Ta ce ta yadda ba ta sukan shi a addinin shi ko a ɗabi'a shi, ta yadda mutumin kirki ne. Ta ce walakin ni akrahul kufra fil islam. Ta ce ina kyamar in koma kafirci bayan na shiga musulunci. Don haka da wannan ne malamai suka ce suƙul mu'amala, mummunar mu'amala na daga cikin abin da ke sabbaba wa mutum ya bar musulunci ingantacci ya koma jabin musulunci. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce mata: aturuddin alaihi hadiqatahu, kin karɓi gonarsa za ki iya mayar masa? Ƙala, sai ta ce na'am, eh, dan iya mayar masa da gonarsa da ya bani a matsayin sadaki sanda zai aure ni. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce masa: iqbil alhadiqata, ka karɓi gonarka, wa tallikha ta talikan, ka sake ta. Da wannan hadisin ne malamai suka gina hul'i cewa idan mace aka samu nushus, ba ta da mutunci, tana da gautsin harshe, ba ta mutunta iyayenka, kuma tana da alaƙa da abin da yake alfasha ne. Yanzu idan wannan harka ne na social network, ka fahimci tana mu'amala da wasu mazan ko a Facebook ko a WhatsApp ko a ina ne, kaga duk wannan yana daga cikin illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, an zo da alfasha mabayyaniya. To kai ma sai ka ɗauko hanyar da zaka takura mata in hankalinka bai natsu ba a ci gaba da zaman, dan sai an biya ka kayan da ka kashe kafin a rabu. To in za a biya ka, to sai a yi huli. Dan haka hul'in nan shine abin da zai warware rigimar idan mace ce take da buƙatar a rabu. An fahimta ai? Dan haka ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah a hadisi mai lamba ta 2057 daga Hajjaj bin Amr bin Shu'aib, daga babansa daga kakansa, ya ce kanat Habibatu bintu Sahalin ta hata Sabit bin Qais bin Shammas. Ita wannan matar Habibatu bintu Sahalin tana ƙarƙashin Sabit bin Qais ash-Shammas. Wa kana rajulan damiman, mutum ne wanda yake gajere mummuna. Faqalat ya Rasulullahi laula makhafatullahi, tazo tace ba dan tsoron Allah ba, iz idza dakhala alayya labasattu fi wajhi, idan ya shigo wajena wallahi ba dan ina jin tsoron Allah ba, saboda yadda bana kaunarsa, da sai na ka koma jina na tofa mai a fuska. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce aturuddina alaihi hadiqatahu, kin karɓi gonarsa a matsayin sadaki? Tace eh. Sai annabi ya ce to ki mayar masa. Amma wannan hadisin da ke cikin Sunan Ibn Majah bai inganta ba gaskiya, wanda ya kawo da lafazin cewa ba dan ina jin tsoron Allah ba da na tofa masa majina a fuska, min babu amanatil ilmi, wannan hadisin bai inganta ba, bai tabbata ba. Wanda ya inganta shine wancan na farkon wanda ke cikin Bukhari. To wannan idan mace ce ta ce ba ta son namiji, ga yadda za a warware matsalar. Wajen abin da ya shafi hul'i, ka auri mace, sanda za ka aure ta ka biya sadaki ₦100,000, yanzu ta ce ba ta son ka, tana buƙatar arabu. Shin za a dawo maka da daidai kuɗinka ne, ko za a baka da ƙasa kuɗinka ne, ko sama da kuɗinka za a bayar? Sannan ya halatta ka karɓi sama da abin da ka bayar? Malamai suka yi magana guda uku, wanda Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin ya kawo a tafsirin shi, ya ce akwai wanda suka yi maganan cewa haramun ne, bai halatta ka karɓi sama da abin da aka baka ba, saboda Allah ya ce litazhabu bi ba'di, kenan sashi zaka karɓa ba sama da abin da ka bayar ba. Ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce haramun ne, wasu suka ce makaruhi ne. Amma mai Samarud Dani da ya sharhin risala ya ce idan an zo babun hul'i, yayin da aka samu wannan matsalar tsakanin mace da namiji, za a kalli cutarwar da ita mace ce wa miji ne. Da aka gwargwadon yanayin yadda ta cutar da shi, gwargwadon yadda za a gina hukuncin nawa za ta biya gurin hul'i. Idan ta cutar da shi da yawa, to alkali yana da daman ya sa ta ta bashi sama da abin da ya bayar sanda zai aure ta. Idan ko a'a ba cutarwa, alkali zai iya sawa ta bayar da ƙasa da abin da ya bata lokacin da za a aure ta. Wannan hukunci ne na kotu, kuma malikiya ake nan haka, kotu ce za ta duba ta ga yanzu me ya kamata ta yi a babun hulɗi.
Ko a bashi daidai da abin da ya bayar, ko sama ko ƙasa da abin da ya ainihin wato bayar. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Dan haka wannan ainihin wato shine Allah ta'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, lalle ku yi mu'ashara, ku yi mu'amala da mata mu'amalar da ta dace da shari'a. Dan haka malamai suka ce amma fi gairi halati zina, yayin da ya kasance matarka bata zo da alfasha ba, sannan ba bazi'a bace, tana da ƙoƙari gurin kyautata maka da maka biyayya da maka mutunci, to yanzu a wannan babin Allah ya yi umarnin cewa ashiruhunna bil ma'ruf, lalle ayi mu'amala da su mai kyau wacce ta dace da shari'a. Allah madaukakin sarki yayi wannan umarnin, ya ce lalle ayi mu'ashara da su wacce ta dace da shari'a. Abul Fida Isma'il bin Umar bin Kathir al-Qurashi al-Basri thumma Dimashqi, wanda ya rasu hijira 744. Karkashin wannan ayar ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf shine ay tayyibu aqwalakum lahunna, ya zamanto kuna daɗaɗan maganganu tsakaninku da matan. An fahimta ai? Kar ya zamanto tunda ka je neman auren yarinya, tsakaninka da ita kalmomin soyayya ana zuwa gida sun yanke. Kai ka ɗauka cewa wacce ake faɗa ma ana santa, ana faɗa mata ne lokacin da ake raɓewa a jikin bangon gidansu. In dai ta riga ta shigo ciki, to yanzu sai dai a faɗa ma wata kalmomin soyayya ba ita ba. Wannan ma kuskure ne da wasu mazan suke, har wani abu ake yi a nan ƙasar, wayan ka riga ka auri mace sai dai a ci gaba da zaman haƙuri, wai maganar soyayya ya ƙare. Ni kuma na ce ƙarya ne wallahi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Za a yi haƙuri, dama zama yau da gobe ba sai Allah ba, ko kuwa? To amma dai a ce wai shikenan zaman soyayya ya ƙare sai dai zaman haƙuri, wannan ba gaskiya ba ne. Da aka tayyibu ya ce aqwalakum lahunna, ku ya zamanto kuna musu kyakkyawan zance, wa hassinu af'alakum wa hay'atikum, kuma ku kyautata ainihin wato aikin ku da sifar ku. Da yawa daga cikin maza su suna son abu mai kyau matan shi, amma su ba su abu mai kyau. Ko in ka ga mutum da yawa, ba kowa ba ne a cikin mu yake sa kaya ya zauna a gidan, a ce ina zaka je, ci wallahi ba inda zan yi, kawai saboda ke ne. In ka ga mutum yana sa kaya ya fesa turare, to wallahi akwai inda zaki. Ba haka ba ne? Shi ka ɗabi'ar mu. Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud haka ya faɗa, yake cewa ni ina yin kwalliya ga matata kamar yadda nake so ita ma ta dinga min kwalliya. Da ya dawo kuma daga inda ya je, sai ya cire kayan, sai ya rati, sai ya ɗauko jallabiya da silifas sai ya saka. Ba haka ake ba? Haka ake. Jallabiya mai gajeren hannu da silifas, haka ake. Ina haka gaskiyar magana, maza ma a ji tsoron Allah a gyara wannan matsala. Ka dinga samun lokaci-lokaci ka sa kayan da suka fi kima da daraja, ka fesa turare. Ina za ka je? Ka ce wala ba inda zan yi, ai duk wannan kwalle ke take ce wallahi ke kaɗai na wallahi. Wannan yana daga cikin wa'ashiruhunna, bayan faɗan maganganu, daɗaɗan kalmomi. Wasu da yawa daga cikin mata daɗaɗan kalmomi ma ba sa samu tsakaninsu da maza. Kullum sai dai faɗa. Akwai wanda yin ne shigo gidan ko sallama bai, sai dai kawai ga mata a tsaye akan ta gan shi a tsaye, da ta ɗago sai gaban ta faɗi, saboda shi ko sallama bai idan zai shigo gidan. Saboda haka gaskiyar magana ya kamata dai a ji tsoron Allah, a duba abin da ya shafi wannan mu'amala ta mata ɗin. Dan haka bi hasbi qudratikum, kaman gwargwadon ikon ku, inji al-Imam Ibn Kasir, kama tuhibbu zalika minha, kamar yadda kai ma kake son haka ga mace, faf'al anta biha mislahu, kai ma ka aikata maka kwatankwacin haka. Ina fata an fahimta. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum li ahlihi khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin ku shine, annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku zama mafi alheri a wajen iyalaina. Ba haka ba ne? Ai shi yasa muke ce ma waɗannan na yanzu, idan suna so su koyi soyayya mai dorewa, to su koma su kulla alaƙarsu da gidan annabi da rayuwar magabata. Wannan soyayyar da ake koya yanzu, da an je zaman aure kaga auren ya balle, soyayya ce daga littattafan Hausa sai a fim ake koyanta. Kuma faqidu shi idan ma an ce la yuqi, wanda bai da abu babu yadda za a iya bayar da abu. Idan ka san rayuwar gidan annabi yadda take da yadda ta gudana da iyalan, to ƙarshen soyayya ke.
Sai kuma cikin ɗaliban sai a zo a yi koyi da sai yanzu abin da Ummu Sulaimin ta yi, maman Anas ɗan Maliku, a wannan zamanin sai ka tara mata miliyan kafin ka samu wacce za ta yi abin da Ummu Sulaimin ta yi. Mijinta ne ɗan bashi da lafiya, ta tara mutanen gidan ta ce bayan mijin ya fita ɗan ya rasu, ta ce kada wanda ya kuskure ya faɗa wa mijina ɗan shi ya mutu, ku bari ni zan mai bayani da kaina. Da ya dawo ya tambaya ya yaron nan ya jikin, ta ce ai ya fi kowane lokaci natsuwa, tunda ya mutu bai motsi ba ya fi kowane lokaci natsuwa ba. Ta kawo masa abinci ya ci ya sha, kafin ya dawo sai da ta yi kwalliyar da bata saba yi ba. Bayan ya ci abinci ya sha ya zo kwanciyar aure da ita. Sai da aka gama ta ce mai gida da Allah ya kake gani yanzu idan masu kaya suka baka aran kayansu kuma daga baya suka zo suka ce ka ba su, ya kamata ka ce ba za ka bayar ba ko za ka ba su kai musu godiya? Ya ce a inda da mutunci mutane su baka aran kaya ka yi amfani da shi ka ji daɗi, su zo su ce ka ba su, ya kamata ka ba su kai musu godiya ne. Sai ce to ɗanka ba naka ba ne, na Allah ne ya karɓi kayansa, kai ma kai masa godiya. Yanzu kana da kafa ta ya mutu da ka ji an doko ma waya da kuka, ya kasan abin da ya faru. Idan waƙa atil waqi'a mai akuwa ta riga ta uku laysa liwaqa'atiha ba. Dan haka wa kana min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallama annahu jamilul ishra, yana daga cikin ɗabi'un annabi yana da kyakkyawan mu'amala, da'imul bishri yuda'ibu ahlahu, yana wasa da iyalansa. Har wasu suke faɗan cewa wai dan me za a ce wai na Aisha wai sun zo suna tsere da annabi, ai wannan cin mutuncin annabi ne. Shi ba nashi baban fa yana da iko yayi wasa da tashi mamar, ko kuwa ya yadda mamashi bata samar da shi ba sai da baban shi ya wasa da mamar. Baban shi yana da iko ya wasa da tashi mamar, amma shi annabi bai da ikon ya wasa da matar shi. Bayan shi ne Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi, shi baban ka ai ba ya ce mana laqad kana lakum fi hayati abika uswatun hasana. Wa an faɗa mana wannan? To wannan reni ne, wai yana ganin dan me za a ce annabi na wasa da matar shi har ma suna tsire, wai ai an rage mutuncin annabi. A wannan ƙara mutuncin annabi ne don a nuna cewa annabi yana da kyakkyawar mu'amala da iyalansa. Wa yatalattafu bihim wa yuwassi'uhum nafaqatahu, yakan wato tausasa musu kuma ya yalwata musu gurin ciyarwa. Shi yasa ko kaya ya ɗauko kinkin kinkin idan ka taso zaka karɓa sai ki a ƙyale ni. Ma abucin iyali shi yafi cancanta wa iyalinsa hidima, sallallahu alaihi wa sallama. Haka yake. Wa yudahiku nisa'ahu, yakan yi dariya da matan shi. Hatta innahu kana yusabiqu Aishata Ummul mu'minin radiyallahu anha, yatawaddadu ilaiha bidhalika, yakan yi tsere da ita annabi yana son ta. Qalat, take cewa sabaqani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa sabaqtuhu. Wata rana maka dan jira maka ya tsere ya tsere mun, wata rana ni ma na tsere masa. Wadhalika qabla an ahmila al-lahma thumma sabaqtuhu ba'da ma hamaltu al-lahma fa sabaqani fa qala hadhihi bitilka. Tace maka dan ya tsere farkon al'amari na tsere mai, daga baya bayan na dan yi jiki maka ya tsere min, ya ce to hadhihi bitilka. Kaga ai ko na farkon ƙyale ce a babi ne na wasa, sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu wani da ya doka ƙofar gidan, tun daga ƙofar gidan zai fara ƙwallo da buta, a ce a gafara ga baban wani nan ya shigo, a gafara a gafara. Shagon aski fa na je na ga wani ana mai aski ya sa a dinga gyaggyara gashin bakin, wai ka san ma tun a mudubin askin yana muzure. Wai mata ne yanzu dole sai ana muzure ne, kuma matarsa fa zai koma gida ya zare mai ido, ita zai muzure fa. Wannan shine, saboda haka ba daidai ba ne. In da ka yi mazure a waje, wata mata ya kamata ka mazure, ba matarka ba. An fahimta yi. Wa yajtami'u nisa'uhu kulla laylatin fi baiti allati yabitu indaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A daren da annabi idan zai kwana a ɗakin wannan, yakan kira matan gabaki ɗaya, fa ya akulu ma'ahunna al'asha, sai ya ci abinci tare da su a ɗakin mace ɗaya. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata a gyara. Kun san da yawa daga cikin mata idan ana zaman aure, kana da mata biyu ko uku ko huɗu, to sun ɗauka ran da kake ɗakin wannan haramun ne ma ka shiga ɗakin wannan. Ko wani abu za ka ɗauka sai dai ka tsaya daga waje kamar munafiki. Ke da Allah mi ko mun Wai kana shiga ɗakin to an samu matsala, kayan munafunci. Saboda haka zaka ga wata ko lafiya ne ba ta da shi, to ba daman fa ka shiga ka gaida ita, ka duba ta ka ga ya yanayin jikinta yake. A'a, kana yin haka to kayan munafunci, munafiki ne kai. Dan haka haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, amma ba kullum ba, wasu lokuta. Thumma tansarifu kullu wahidatin ila manziliha, kowace sai ta koma ɗakinta. Wa kana yanamu ma almar'ati min nisa'ihi fi sha'arin wahid, kuma yakan kwanta da matar shi a mayafi ɗaya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa kana idza salla al-isha yadkhulu manzilahu yasmuru ma ahlihi qalilan qabla an yanama. In an yi sallar isha yakan shiga gida ya zauna ya fira da iyalan kafin kuma ya kwanta ya bacci. To mu kuma yanzu wani falmi gira ce su ba zai in ya fice da asuba ba zai dawo ba sai me? Sai 11 na dare ko 12. Shi yasa in aka wani bala'i ya faru aka sa doka, mata su yi ta fatan kada Allah ya sa a cire, saboda wasu ba sa ganin mazan idan an cire doka. Wannan duk yana daga ciki. Yu'anisuhum bidhalika sallallahu alaihi wasallama, annabi yana ɗebe musu kewa. Allah kuma ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, to muna da kyakkyawan abun koyi kuma cikin rayuwar manzon Allah. Barka ji yadda Nana Aisha ake yi da annabi idan an zo za a ci nama. Kai yanzu idan ka zo misali zaka ci kaza da matarka, wataƙila ɓalla kake ka ce to barin baki a baki, ita ma ta ɓallo ta ce barin baka a baki ko. To su ba haka ake ba. Idan annabi ya ɓallo cinyar kazan ko naman rago idan zai ci, idan ya gurgura ya gurgura, to za ta karɓa inda ya ɗora bakin shi ya gurgura ya gurgura, nan za ta sa inda ya ci, ita kuma ta gurgura ta gurgura. Sannan annabi ya kuma karɓa inda ta ɗora bakinta ta ci, a nan zai sake gurgura har sai naman ya ƙare. A haka ake cin naman. Hadisai nawa aka ruwaito matan annabi suna ba da labari cewa mun kasance muna wankan janaba ana wa rasulullahi fi ina'in wahid, ni da annabi a cikin ƙwarya guda ɗaya, yana kamfatar ruwa, ni ma ina ainihin wato kamfata. Duk wannan yana daga cikin abin da Allah ya faɗa na wa ashiruhunna bil ma'ruf, lalle ayi mu'amala mai kyau da ainihin wato mata. To yanzu mu kanmu mazan muna da matsala gaskiya. Da yawa daga cikin mu ba ma yin wannan kyakkyawar mu'amala. Ko ta ɓangaren waya ne aka bugu, to kakan gane matan mutum da budurwar shi. Da an kira waya kaga mutum ya ɗauka, eh, ladidi kenan. To bilahi lazim ba sa abu budurwar shi ce. Amma idan matar shi ce, da kaga mutum an doko ya ɗauko ya kama faɗa, to menene? Ba yanzu na baro gidan ba, in akwai wani abu kafin baro gidan ba za ki faɗa ba. Wallahi tallahi za ka ga matarsa ce. Wannan yana daga cikin abubuwan da tsakani da Allah dole mu ji tsoron Allah mu gyara. Ya shiga cikin wa'ashiruhunna bil ma'ruf, lalle ai mu'ashara da mata, mu'ashara da ta dace da shari'a, inji Allah madaukakin sarki. Allah sai ya ce fa in karihtumuhunna, idan kuka ki kyamaci su matan, sai aka kawo fa'un isti'nafiya, in harfu shartin wa jazmin tajzimu fi'ilain mudari'ain mabniin ala sukun. Karihtumu wato kaman wancan ataytumu, dan haka karih fi'lu madin ne mabniin ala sukun liittisalihi bi ta'il mutaharrika, wa ta'ul mutaharrika damirun baridun ne muttasilin bi fi'lin mabniin ala dammi fi mahalli raf'in fa'il, wal mimu alamatul jam', al wawu harfu ishba'in ne, harafi ne na ainihin wato ishba'in. Hunna zai zamanto fi mahalli nasbin maf'ulin bihi, wal jumla fi'liya fi mahalli jazmin fi'lu shar. Dan haka fa sai ga waqi'a fi jawabin shar. Dan haka asa zai zamanto fi'ilun madin ne naqisun, dan haka jamid ne. Dan haka yayin da ya zamanto fi'ilun naqis, fi'ilun madin ne naqisun jamidun. Dan haka asa wani lokaci yakan samu suna da khabari, amma idan ya zama naqis kenan. Amma a nan gurin bai samun suna da khabari, saboda nan ba naqis ba ne, tam ne. Dan haka za mu ce asa fi'lun madin mabniun alal fathi al muqaddara alal alif mana min zuhuriha at ta'azzur. Dan haka an takrahu shay'an, an wato wal masdar al mu'awwal in ka gama zai zamanto shine fi mahallin raf'in fa'il na ainihin wato asa. Dan haka Allah ta'ala ya ce fa in karitumun, in kuka kyamaci matan, Fa asatu su da yawa an takarhu shi an kwaɗe kyamatar wani abu, amma wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah ya kawo alheri mai yawa ya sa a ciki. Ko kuwa shi yasa Ibnu Abbas ya ce fi a cikin wannan ayar shine wa huwa an ya'tifa alaiha fayurzaqa minha waladan. Idan kana tare da mace ka tausasa mata, wataƙila tana wasu ɗabi'u wanda ba su shafi shari'ar musulunci ba kai tsaye, gima-giman laifuffuka ne, wasu abubuwa ne na babin mu'amala ta rayuwa, amma ka yi haƙuri da ita. Ya ce wa yakunu fi zalika alwalad khairun kathira, sai ta haifan maka ɗa, sai kaga akwai alheri mai yawa a ciki. Wataƙila sai kaga ta haifan maka ‘'ya'ya guda 10, da mazan da matan, sai kaga duk Allah ya azurta ka da su sun haddace littafin Allah. Kaga ai ba alherin da ya kai wannan a duniya. Ko kuwa Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka ya zo a hadisi, annabi ya ce la yafruku mu'minun mu'minatan, kada mu'mini ya kyamaci mu'mina, in sakita minha khuluqan radiya minha akhar. In tana da wasu halaye da bai so, to ya dinga aunawa. Adalci ne ba mai Bahaushe ya ce mutum tare yake bai cika nawa ba, 10. To idan kana so ka zauna lafiya, idan kana zaune tare da mace, to ka dinga auna hasanatuha wa sayyi'atuha. Yayin da take da kaso 7 ko 8, to ka dinga yaba mata akan kaso 7 ko 8, biyun ko ukun sai ka bata uzuri. To in kai haka zaka zauna da ita lafiya. Amma matar da ya zamanto sayyi'atuha shine kaso 8, hasanatuha shine 2 ko 3, kaga ai zama da ita ba zai yi ba. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine, Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna cewa lokaci yayi, dan haka za mu yi ƙoƙari mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin wato yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.